Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Zankaɗaɗɗiyar budurwa ta ce masu kuɗi sun cika girman kai, ta nemi saurayi mara ko sisi da ya zo su yi aure. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Wata kyakkyawar budurwa ajin farko ta bayyana irin saurayin da take muradi samu wanda ya ba mutane mamaki. A cewarta, kamar yadda ta rubuta a shafinta na Twitter, masu kuɗi sun cika jiji da kai, kuma a yanzu tana fatan haɗa alaƙa da talaka wanda ba shi da ko sisi. A yayin da wasu suka yi mamakin kalaman budurwar, samarin da suka lashe yawu ba su ɓata lokaci ba wajen ƙoƙarin gwada sa'arsu. Wata zankaɗaɗɗiyar mace 'yar ƙasar Afirka ta Kudu ta ƙuntatawa da yawan mutane da suka nuna sha'awa a kanta bayan ta bayyana wa duniya a social media cewa ta gama da mutane masu arziki. A shafinta na dandalin Twitter @mamld, budurwar ta saki kyawawan hotunanta wanda ta sha kwalliya, masha Allah, ga gashinta mai kyau tare da yin rubutu da jan hankali. Kamar yadda ta rubuta a shafinta na Twitter, "Ina son samun saurayi mara ko sisi, masu kuɗi sun cika girman kai." Bisa la'akari da zamani da irin mutane da mata ke fatan samu a yanzu, irin saurayin da matashiyar budurwar ta nuna tana so ya baiwa yawan jama'a mamaki a ɓangaren social media. Amma ta wani ɓangaren, wannan wata babbar dama ce ga waɗanda ke ƙaunarta amma ba su da damar haɗuwa da ita. Yadda yawan mutane suka nuna ra'ayoyinsu game da zancen da matashiyar ta yi a kan neman saurayi mara ko sisi. Wannan ya ce, "Me zaki da mutumin da ba shi da ko sisi yayin da kyanki ya kai haka?" Wannan mutumin na biyu kuma ya ce, "Ni dai ina tsaka-tsakiya tsakanin talauci da arziki, ko hakan zai yi aiki a gare ki?" Wannan ya ce, "Ni talaka ne sosai 'yar uwa, kuma ina zaune a garin Enanda, zan iya samu?" Shi kuma wani bawan Allah ya ce, "Ki nemi mutum mai fatan nasara, ki zama masa farin ciki kuma ƙarin samun arzikinsa, ba zai wulaƙanta ki ba, zai kula da ke tamkar sarauniya. Ni kaina na yi rashin masoyiyata, in har na yi miki sai mu daidaita." To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci, safe da rana, dare da yamma, a kowane lokaci. A huta lafiya. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci, safe da rana, dare da yamma, a kowane lokaci. A huta lafiya.